Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji an zargi Obasanjo da sai da Peter Obi da Kwankwaso domin raunana tafiyar haɗakar adawa tare da taimakawa Bola Ahmed Tinubu. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Ƙungiyar Yoruba Rano Leadership Forum ta zarge shi da yin aiki da ɓoye domin tabbatar da Bola Ahmed Tinubu ya samu wa'adi na biyu. A wata sanarwa da shugaban ƙungiyar Akin Malolu ya sanyawa hannu a ranar Lahadi 26 ga watan Yuli na 2026, ƙungiyar ta ce matakan siyasa da Obasanjo ke ɗaukawa ba domin ƙarfafa jam'iyyun adawa ba ne, illa raunana su kafin zaɓen 2027. Jaridan Punch ta wallafa cewa ƙungiyar ta nuni da wasiƙa da Obasanjo ya aike wa tsohon gwamnan Osun Segun Osoba, inda ya zargi tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar da yunƙurin tsige shi a baya. Jaridar Leadership ta kawo labarin cewa tsohon mai ba shugaban shawara kan harkokin siyasa Dr. Akin Osuntokun ya musanta hakan, cewa Obasanjo yana yi wa Tinubu aiki a ɓoye, amma ya tabbatar da cewa tsohon shugaban ƙasan ne ya haɗa Peter Obi da Rabi'u Musa Kwankwaso suka zama abokan takarar shugaban ƙasa ƙarƙashin jam'iyyar NDC. Amma ƙungiyar Yarabawa ta ce abinda mutane ke ɗauka a matsayin hari kan Atiku a zahiri hari ne da aka shirya wa jam'iyyun adawa. Har ila yau ƙungiyar ta ce bai dace Obasanjo ya ambaci sunayen marigayi na Abba saboda baya raye domin kare kansa. Kiran ƙungiyar Yarabawa ta kuma yi iƙirarin cewa goyon bayan da Obasanjo ke nuna wa Peter Obi da Kwankwaso wata dabara ce ta ɓoyen goyon bayan Tinubu. Obasanjo ya tabbatar da hasashen cewa yana yi wa ɗan uwansa Bola Ahmed Tinubu aiki domin ya lashe zaɓe. Ƙungiyar ta ƙara da cewa kafin haɗakar adawa ta cimma matsaya kan dandalin siyasa, na tuntuɓi manyan shugabanni ciki har da Obasanjo, waɗanda suka ce ya yi ƙoƙarin ganin Peter Obi ya zama ɗan takarar haɗakar. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.